Wannan faɗakarwa ne zuwa ga waɗansu daga cikin al'umma da suke ta yaɗa jita-jitan cewa maulidin da aka gabatar na Shehu Tijjani a jihar Kano, mai girma gwamna jihar Kano ya hana a ba 'yan Tijjaniya fili na stadium domin su gabatar da maulidi. Wannan ba gaskiya ba ne. Hakikanin gaskiya, gwamnan jihar Kano ba shi da matsala da wani ɗan Tijjaniya, ba shi da matsala ma da Alhaji Shehu, shi Maulanmu Sheikh Ibrahim Shehu Ɗahiru Bauchi. Kuma fili na stadium fili ne na kowa, dukkan al'umma na jihar Kano za su iya amfani da shi, musulmai, kiristoci da kowa da kowa, da 'yan Tijjaniya da 'yan izala, in wani abu ya taso za su iya amfani da shi. Wannan jita-jita da ake yaɗawa cewa ya hana ba gaskiya ba ne. Hasali mai girman gwamnan jihar Kano, yadda labari ya zo mana, musamman da muka yi bincike a kai, cewa ya ba da filin a gabatar da ainihin wannan taro na maulidi, amma an riga an sanya taron a inda aka gabatar farfajiyar gidan shi mai girma tsohon sarkin jihar Kano, shine Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda a nan ne aka tsara wannan maulidi. Kuma ina so al'umma ku sani, kan 'yan Tijjaniya bai rabu ba, yana nan a haɗe. Yau in Alhaji Shehu ya tsara maulidi ya gayyaci waɗansu 'yan Tijjaniya da na jihar Kano ba su zo ba, ba shi ke nuna cewa kan 'yan Tijjaniya ya rabu ba, a'a, babu ko ɗaya. Maulidi da yawa mu ma akan gayyace mu maulidi, wani uzuri ya bujiro maka baka samu daman zuwa ba. Duk wanda kaga bai zo wajen wannan maulidin ba, to wani uzuri ne ya bujiro masa, ba wai kiyayya ba ce ko rashin haɗin kai, babu ko ɗaya. Saboda hakan nan a daina jita-jita. Gwamnan jihar Kano yana tare da 'yan ɗariƙa, yana tare da 'yan izala, yana tare har da kiristoci, kowa da kowa nashi ne. Kuma mu Tijjanawa kanmu a haɗe yake. Abin da ke faruwa tsakanin kilafa da sarauta, wannan wani abu ne wanda yake tsakanin su, dukkan su 'ya'yan manya ne. Mu bar al'amari zuwa gare su, amma mu daina kutsa kai muna shiga abin da babu ruwanmu. Dukkan su muna son su. Khalifa Sanusi namu ne, Khalifa Ibrahim namu ne, dukkan su namu ne, ba kuma wanda za mu yar, kuma babu wanda ba shi da amfani a wurin mu, dukkan suna da amfani. Saboda ku kama bakin ku da wasu ƙananan manganu, ka ce na ce, ba ma mu ɗariƙa zaman lafiya muke ciki, kuma kanmu a haɗe ki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.